Cutan PCOS cuta ce da ta addabi mata da dama a duniya. Cuta ce da yake da wahalan ganowa duba da alamomin shi suna da rikitarwa. Cutan PCOS wato Polycystic Ovarian Syndrome kenan, cuta ce da ke taɓa sinadarai wato hormones da kuma metabolism na jikin mahaifan mace. Cutan PCOS a yanzu yana ɗaya daga cikin cutan da ke hana mata haihuwa da kuma saka su yawan yin ɓari. Cuta ce da ke da alamomi da yawa kaman yin ƙiba ba tare da wani dalili ba, yawan kasala, rashin bacci, gashi a gemu, saman ciki da kuma saje, ƙuraje a fuska, baya da ƙirji, rikicewar jinin al'ada, ko dai jinin ya daina zuwa gaba ɗaya ko kuma ya ringa ma mace wasa, wato yana zuwa akai-akai, zubewan gashi, yawan kwaɗayi, yawan kamuwa da infection akai-akai, motsi a ciki, ɗaukewar sha'awa, rashin sha'awa, ƙaiƙayin matse-matsi da ma dai sauran alamomin shi. ‘Yar uwa, shin kina da wa'innan alamomin? Ko an tabbatar miki a asibiti kina da wannan cutar? To sha kuruminki domin nesa ta zo kusa. Program ɗinmu na 4 Weeks Reverse PCOS Symptoms Challenge program ne da muke ma mata masu ɗauke da wannan cutar. Muna taimaka musu wurin magance wannan cutar ta hanyoyi kaman ba su magungunan wannan cutar. Akwai kuma Sisterhood Group, wato group ɗin mata masu ɗauke da wannan cutar. A wannan group ɗin muna yin lecture domin wayar ma mata kai game da wannan cutar, a faɗa musu hanyoyin da za su magance su da wasu abubuwan ma da ka iya zuwa. Sannan akwai PCOS and hormonal imbalance reversal. Sannan akwai fertility treatment. Domin tuntuɓar mu, za a iya samun mu a shafinmu na yanar gizo na sada zumunta a WhatsApp ta wannan numba kamar haka: 08109388227. Za ki iya tuntuɓar mu a sauran shafukanmu na sada zumunta mai suna Lafiyar Mata TV. A TikTok muna nan Lafiyar Mata TV, YouTube Lafiyar Mata TV da Instagram Lafiyar Mata TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 25. Batul ta ce min ɗazu da za ku fita, wai sa ba san dawo gidan nan. To ban hana ka zumunci da su ba, sai dai zan gaya maka wallahi wallahi wannan shine na ƙarshe da zaka dinga ɗaukar ƙaddarar su. Hajiya, wallahi ko baki faɗa ba yanzu na san ciwon kaina, babu wanda zan ciyar da shi da iyalansa. Yanzu na ji batu, ban taɓa hana ka yi musu hidima komai ba, amma wannan karin ina so in tabbatar musu da muna da mutunci, tunda suna ɗaukar mu saunoni. Maganar bawa Maryamu jaririya kuma, maganar bawa Maryamu jaririya kuma ba zan hana a bata ba. Dan ita din abar tausayi ce. Sai dai ta haƙuri zuwa ta yi wayo, in ya so sai ta koma hannunta. Tabbas haka ne tunani Hajiya, duba da ba lallai ta iya rainan ba. Bari zubo maka abinci. To Hajiya, kawo riƙe Amal ɗin. A'a. Bata bayan kaga har ta yi bacci, nan da zuba masa abinci sai da ya ji sanin shiga faɗin Maryama. Zaune tare da ita tana waya, har ya juya ta katse wayar ta taso. Ka yi haƙuri ban kyauta ba, na san na yi magana mara daɗi jiya. Allah ya ƙara ganar da ke. Yanzu a nake jin wai direba an sallame shi. To ta yaya zan dinga fita? Ba da kuɗin ɗaukar sa yanzu. Ai tunda kina da mota ki zaki iya jan kanki ai. To na yi maka list ɗin abubuwan da muke buƙata, ban ji ka ce komai ba. Ba kina da shinkafa ba, kuma kina da kayan miya, makaroni da taliya, kuskus duk akwai na ga. To amma su cheese da aloyin da drinks fa? Ba da halin siya yanzu, zaki iya siya da kuɗin ki. Wannan wani kalar karanta ce a ba? Baka da su fa kace. To zan yi sata ne Maryama? Na daina takura kaina akan komai wallahi. Tunda duk abin da nake na ga ba kwa gani ai. To na daina, kowa da aljihunsa. Rahinat Abdullahi, it is your time. Please come and present. Tunda malamin ya fara magana kirjinta ke faman dokawa. Da yadda yan ajin suka fara yi mata, ya saka kwalla fara fito mata. Maganganun principal, "Practice make perfection. Without practicing, you can't know if you can make it. So don't be afraid of anything." Na ɗazu ya saka ta miƙewa tsaye, ta fita zuwa gaban class ɗin. Nan ta fara faɗan meaning ɗin, sai da ta zo example ta kasa. Duk inda ta so ta tuno amma ta kasa, hakan ya saka ta fashewa da kuka. Da wasu daga cikin class ɗin suka dinga faɗin, "Big for nothing, big for nothing." Daga ƙarshe ma ban ɗaki ta tafi.
Nan ma kuka ta ce, tana ganin daƙiƙancinta da rashin iyawarta. Duk test ɗin da suka yi a ranar babu wanda ta ci, maths ma 2 take over 50, haka ma civic education shi ma 2 ta ci, English kuwa 0 ta ci. Kafa ajin babu mai yin ƙawance da ita. Kowanne na ganin ƙasƙanta ne a gan shi da ita, shi ya saka ba ta hulɗa da kowa. Ko da aka tashi daga makaranta kusan minti 30 ba a zo ɗaukan ta ba, sai wajen ƙarfe 5 sai ga Aba ya zo. Tana ganin motar ta tashi ta shiga, kuka sosai take yi a motan. Daga ƙarshe ma ta ce, "Abba, ni kawai a cire ni daga makarantar nan, asarar kuɗinka kake yi. Na yadda da maganar 'yan ajinmu da suke faɗin daƙiƙiya ce ni. Duk karatun da ne ka ga nawa na ci." Ta saka kuka. Kashe mota yi sannan ya karɓi takardar da take hannun nata. Ganin zero da yawa ya saka kawai ya murmushi ya ce, "Ai ga wannan kin ci 2 ko? Duk ajin Abba babu wanda ya ci 2, daga mai 60 sai mai 100. To mu gode wa Allah da ya ba mu 2 ɗin ko? Ai mun yi ma ƙoƙari ko?" Da mamaki ta kalle sa, ta yi ƙoƙari ta yaya? Ita da take jiran ta ji irin zagin da zai yi mata, sai kuma ta je na tausasa muryarsa a kanta. Kallon ta ya ce, "Wannan ma abin murna ne a gare ki, kin ji Rahinat? Ki ci gaba da mai da hankali, insha Allah a hankali zaki ci abin da yafi wannan nan gaba." Yana kallon ta ta goge hawayenta, ya ja mota suka tafi. A hanyar sai da ya tsaya yawa Maryamu cefane na kayan miya da Hajiya da Mama, sannan suka taso, sannan ya tsaya ya siya mata sabon takalmi da jaka ita ma. Suna isa gida, gaba ɗaya kayan Rahi ta kwaso ta shiga da su ciki. Sanda zuwa 'yar albarka. Hajiya, baby kuka yi? Ta faɗa tana ɗaukar Amal tana murmushi. Lalle ilimi wani abu ne a rayuwa. Jiyan da Rahi ta waye, wai baby. Murmushi Hajiya ta ce, "Jika ta ce." "Wow, Hajiya, please a bar mana ita, I love her." Abba da ke tsaye bakin ƙofa ya ji wani sanyi a cikin ransa. "Hajiya, na iya haɗa kunun yara a gidan da na yi aiki, ni ke haɗa mata, zan haɗa wa Amal ita ma." "To, ai babu kayan haɗin." "To Hajiya, sai na je na siyo." "Ki je ina, bari na kira Batul sai ta taho da shi." Har shida amma bata dawo ba. Allah ya sa lafiya. Wannan ledar ta ce Hajiya. Ba ka gajiya Amadu. To don Allah je ka huta kai ma. Kawo Amal ɗin. Kar ki zauna Rahinat, je ki kai Maryamu kayan miyarta da mama. "To Hajiya, bari na goya Amal mu je tare dan Allah." To shikenan. Sai da ta goya ta sanan ta yi fat ɗin mama. Ko da ta je, jikokinta sun cika ɓangaren sai hayaniya ake yi. "Assalamu alaikum, ina yini mama?" Wani kallon wulakanci mama ta bi ta da shi. Murtala kuma da ke zaune ce, "Ƙanwa mace?" Mama ce ta dalla masa harara ce, "Ƙanwa ga ina Murtala? Ka san asalin ta ne?" Reshe ta yi murmushin nan nata ta ce, "Mama, gashi in ji Abba." "Au, ashe ai ya zama ubanki. Ko kuma an yi zage ne sai yanzu asiri ya tono." Zainab ce ta ce, "Wa ya sani to mama, dama zai zauna da mace ba ta haihuwa ne, kuma har ake zagin mijina, ai na san shi ma Ahmad ɗin mai biye biye ne." Murtala ne ya ce, "Ke Zainabu, ba za ki iya bakinki ba ko? Sai bakinki ya kai ki matsala." Mama ce ta dalla masa rara ta ce, "Ai gaskiya ta faɗa, ko ka zama munafiki ne ban sani ba." Ita ne ya ajiwa ta yi tare da yin gaba, bata biya ta tasu ba, don ta lura hankalinsu kaɗan ne. Wai me Amadu yake nufi? Ku kalli ɗan ƙullin kayan miyan nan nawa. Ta yaya zai ishe mu hadda ku? Safara'u ce ta ce, "Ai kam haka za a yi amfani da shi don yunwa nake ji. Gashi can ɓangaren mu duhu babu wuta." Mama ce da tashi ta ja hijabinta tana ɓangaren dattijo. Hajiya na zaune tana masa tausa, ta yi sallama ta shigo. "Yanzu Alhaji, abin da ake mana a gidan nan an yi adalci? Ka kalli 'yan kayan miyan da aka kawo min, saboda Allah ba zai ishe ni da yara. Ina suke so su Abbas ɗin? Ko so yake kice min Ahmad ne zai ciyar da su? Wai ko kina da tausayi? Anya ku kina da tsoron Allah?" Hajiya ce ta ce, "Dattijo, menene maganar tsoron Allah ana? Kawai ka ce su Abbas su ciyar da matansu shine magana. Amma wannan dogon zancen da kake yi na menene saboda Allah?" "Kada ki min gori Hajiya, ni ɗanki na ciyar da mu. Ai na gama ta ubansa nake. An yi miki gorin Hawwa'u da abin da zaki, ko kuma an ce muku Ahmad ɗin bawan ku ne. Ki ji maganar banza, yaro an mai da shi kamar wanda bai san abin da yake yi ba. For what reason? Ai na ga suna da kwalin makaranta, su je su nemi aiki mana." "Ya ishe ku," cewar dattijo yana samun guri ya zauna. "Menene haka kuke yi sai ka ce yara? Na gama magana. Ahmadu babu yaran da zai ciyar. Su ma sai Ismaila su nemi aiki, tunda shi ma yanzu aikin gwamnati yake yi na ga ko? Kawai dai a gorantawa yara na tunda jarabawa ta same su. Na Allah ku bani guri ku je can ku yi," dattijo ya faɗa. Hajiya ce ta fita ta nufi ɓangaren ta. Ranar da mama bata samu ta ci abinci ba, don ko bai kai masa ba. Kwano ɗaya suka dafa, amma yaran suna neman ƙari. San jikoki irin nata yana ta tsawatar musu ko kuma dakatar da su. Har Safara'u ta dafa taliya sannan ta saci wani kayan abincin ta fita da su. "Amma dai Aba, za a kawo wasu ɓangaren can ai aka gaya mun ko?" Shiru ya ce, ni ma lokacin da za su zo dattijo ya sanar da ni, ki yi haƙuri. "Haƙuri ai dole ne tunda ina zaune da wanda ba sa ƙaunata. Kayan miyan ma ka daina kawo min da kanka, sai wannan aljanna yar za a saka ta kawo min kuma." Kallanta ya tsaya ya ce, "Kuma me? Sarkin ƙorafi. Ni dan Allah zo nan kusa da ni kin ji?" Wata narkakkiyar harara ta sakan masa, kana ta fita zuwa ɗakinta. Dan bata yarda da jikinta ba, ta san tana buƙatar turare.
Mintunan da ba za su gaza biyu ba ta ɗauka tana fesa turaren, wata zuciya kawai ta gaya mata ta share sa. Hakan ya saka ta ajiye waya hannunta, tana mai komawa kan gadonta. Cikin isa da farin cikin an kusa yi mata aikin da zai kawo mata sauyi a cikin rayuwarta. Wayar ta ce ta yi ringing, wani dogon numfashi ta ja, don ko ba a gaya mata ba, to tabbas ta san Aminiya ta ce Hajiya Nafisa. Wata zazzafi iska ta fesar haɗar tashi tsaye ta kai hannunta kan wayar. Tsawon saƙon 2 tana kallon wayar kafin ta ɗauka tana karawa akan kunnenta ba tare da sallama ba ta ɗauki wayar tana faɗin, "Ki min afuwa Aminiya ta, na ɗan shiga busy shi yasa ban kira ki ba." Numfashi Hajiya Nafisa ta ja, sannan ta wani ɗan guntun murmushi mai cike da mugunta ko haka sun haka ita ta farwa kanta sani. Sannan ta ce, "Kin ganin nan Aminiya ta, hankali na ya kasa kwanciya. Na ce ai bari na kira na gaya miki. Alhaji nawa fa ya rikice da halittuna. Yanzu da zama shigowarsa kenan ya ce min shi fa ya fi so na yanzu. Ko ina yayi full, ya taɓa ko ina yadda yake so. Wallahi ki hanzarta a yi miki aikin nan Aminiya. Ki dawo mijinki ya fi nawa ƙwari. Ina ji har motarsa sai ya ban miki." Wani sabon farin ciki ne ya cika Maryama. Gyara zamanta ta yi sannan ta ce, "Ai Hajiya Nafisa babu bashi in dai surgery ne. Dan wannan ƙaramin filin na wannan siyar na cika kuɗin." Motsin da ta ji ne ya saka ta saurin ɗago kanta, a ba ta gani tsaye bakin ƙofa idanuwansa sun yi ja. Ya zuba mata su. Dan shigo ya cikin ɗakin daidai mirror ɗinta ya tsaya. Gaba ɗaya jinin jikinta ta sha. Saurin ajiye wayar ta tana kallon Aba. Dikin da yake jin ransa ya ɓaci, ƙoƙarin controlling kansa yake, yana fitar da wani numfashi a hankali a hankali. Cikin nuna rashin damuwa da basarwa ta ce, "Aba, ko da abin da kake buƙata ne?" Wani mugun kallo ya soke mata tare da kallon idanuwanta. Duk da ta so ta basar, ina, sai da ta ji tsikar jikinta na mimmiƙewa. "Ban san menene kike buƙata a wannan duniyar ba. In dai rufin asiri ne Allah ya baki, idan lafiya yake so ita ma Allah ya baki. Ban taɓa kallon ki a matsayin mummuna ko kuma wani abun ba. Menene zai kai ki aikata surgery, Maryama? Menene zai kai ki? Baki gode wa Allah ba kenan da yadda ya miki? Wane ne zai cikin shekaru 40 ba shekaru na fuska ba? Wannan shine furuci na na ƙarshe, ban amince ko kuma yadda da wannan surgery din ba. Ki je ki karɓi refund kamar yadda na sanar miki. Ba na son wannan rashin ilimin da rashin tsoron Allah. A koda yaushe ki kasance mai hangen nesa, mai kuma tunawa da duniyar nan, ko da babu mutuwa to tabbas akwai tsufa. Sanin wannan kaɗai zai saka ka ƙara fuskantar ba matabbaciya bace ba. Ki ji tsoron Allah Maryama, dan Allah ki gyara, ki canza, ki zama yadda nake son ki. Wannan ƙawayen naki ba na son ki da su." Idan sai limshi yana mai jin kansa yana sara masa. Har ga Allah ya rasa yadda zai da lamarin matan nan tasa. Wani kala harara ta zuba masa sa'ilin da ta miƙe tana fuskantar sa. Sosai ranta ya ɓaci, ba ma kalmar da ya gaya mata ta shekarunta, don ya fi komai bakanta mata rai. Sosai ta canja fuska sannan ta ƙara takunta zuwa kusa da shi. "Ahmad Shema, yana da kyau kusan cewa mace ba baiwa bace ba. Mace tana da right da yadda take so da rayuwarta. Ka gani nan, ni mai cikakken yanci ce, ina da freedom. Kuma ba zai yi don kana aure na na zama ba gidajiya ba. Ina da ilimi, ina da yanci, ina da kuɗi na. To me kake so in zama? Surgery kamar yadda na gaya maka babu canji, ba zan fasa ba. Ina so in dawo kamar yarinya, ina so in zama da duk inda na wuce ni ake nunawa ana kwatance da ƙauna da kuma adona. Ka bani ne rayuwata, ka bani ne yadda nake so dan Allah. Ni ba yarinya bace da zaka dinga zama kana min ƙananan maganganu. Duk dai na san me yasa kake faman masifan nan, kana faɗa. Ba komai ba ne ba, face dan ban biya maka buƙata ba. Ya kamata ka sani ita fa mace ba dabba bace ba da kullum za a dinga sassakar ta. Ina da buƙatar hutu kamar yadda na sanar maka a baya. Dan ka rasa matarka ba zan zama karan farautar ka ba. No, that's not me, please." So sai kalmomin da suka daki zuciyarsa. Tabbas Maryama bata dace da shi ba. Yanzu ya ƙara tabbatarwa ga hakan. Wani huci ne ya fito daga bakinsa yana ɗaga mata hannu tare da buɗe jajayen idansa da suka canza launi. "Kada ki ƙara nuna da yatsa, don haka zai iya saka in yi miki abin da ban yi zato ba. Ki kiyaye harshen ki a koda yaushe don ko kura ta rame, karnuka ba za su yi mata haushi ba. Gaba nake da ke tun fil azal, ba gaba kike da ni ba. Daraja aure na ta nuna a saman ki nake, ba ke ce a sama na ba. Sanin me yake faɗa shi yafi miki alkhairi. Kin bin magana ta ko yadda ta ce zai sa na nuna miki bacin raina. Ina da tabbacin ko ba a kira ni miji na gari ba, to tabbas ba za a kira ni da mutumin banza ba. Duk wasu haƙoƙinki ina da tabbacin ina kula da su kuma ina baki. Amma ba na tunanin banda cin mutunci da zagin ahalina, akwai wani haƙoƙina na kanki da yake saukewa. Kamar yadda na faɗa tun asali, baki saki hana na aure ko aka san sa ba. Don haka ki kiyaye." Ya ƙarasa maganarsa cikin zafin rai, yana mai nufa ƙofar ɗakin. "Whatever, yarinyar ta kama ba zan riƙe ba, can ka je ka samu wacce za ta riƙe ma." Wani murmushi mai haɗe da ɗaci ne ya subuce masa. Ba tare da ya jiyo bai ce, "Ai yaro na ma ba ke kika yi renansa ba. Mata Sheikh Hussein ce ta yi masa komai. Ina da tabbaci bayan haihuwarsa baki masa wani abu ba, har ma da shayarwa. Da haka idan baki riƙe min Amal ba, wasu za su riƙe ai." Wani guntun tsaki ta ja ta ce, "Better sai su yi ta riƙe maka. Babu kuma uban da ya isa ya canza wa tuwo suna, don kuwa Malik dai ɗana ne." Bai kula ta bai ficewarsa, duk da motsi da ya ji a cikin kicin ɗinta. Hakan bai saka shi tsayawa ko ina ba sai sashensa. Yana nufar sashen nasa, ambaton Allah ya shiga yi, sannan ya addu'a shiga ban ɗaki. Daga nan ya cire tufafinsa, yana mai zuba wa kansa ruwa. Abin da ya daɗe yana riƙewa ne ya fara bin kumatunsa, wato hawaye. Dole ne ya fitar da damuwan nan, ya Allah, Hamida ya faɗa a cikin wata siririyar murya.
Yana mai ƙara sautin kukansa kaɗan. Ya kusa minti 20 a ban ɗakin kafin ya fito cikin rashin jin daɗin zuciyarsa. Har a lokacin hawaye bai daina zubo masa a cikin fuskarsa ba. Sallah yayi sannan ya samu ya hau kan gadon, yana mai farawa da karkaɗe gadon da ambata bismillah yana kwanciya. Sosai yake buƙatar abokiyar ɗebe masa kewa. Sosai ɗiga jikinsa ke miƙewa. A hankali jikin nasa ya fara rawa, wani irin yanayi da rabansa da ya shiga ya manta, ya tsinci kansa. Sosai ƙarfin sha'awarsa ke hauhawa. Yadda halittar jikinsa ke miƙewa ya saka shi jin wani yar sosai. Allah ya sani yana iya ƙoƙarinsa gurin kaucewa saɓon Allah. Magana abokinsa Alhaji Sagir ce ta faɗo masa a ransa. Kai kam Alhaji Ahmad, ban san lokacin da zaka waye ba. Ban san lokacin da zaka san zamanin nan namu a yau. Sai kana da mai ɗebe maka kewa ba. Ko da ko matan ka biyu, sai kana da mai biya maka buƙata daga gefe. Ba gama ba, har fita muke yi da su muna jin daɗin mu. Don Allah abokina ka gyara. Ina da zafafan babies wallahi sai yanda ka yi da su. A yanzu sha'awar matarka ita ɗaya ta yi ma kaɗan. Ina da manyan yaran da da kuɗi ƙalilan za su yi maka yanda kake so mutumina. Waye sai yi ƙoƙarin lalubowa, jikinsa yana wani irin mugun ɓari. Da kiɗan sai ya kai masa kan nan ba Alhaji Sagir. Kira ɗaya biyu bai ɗauka ba. Hakan ya sa a ba ajiye wayar yana mai rantsa idansa. Sai a lokacin ya kira sunan Allah, zuciyarsa na kai kawo akan abin da yake so ya aikata. Miƙewa yana ajiye wayar gefensa. Da kire iya saka jallabiyarsa, takalmin sai ya saka yana ɗaukar kiɗin ɗakinsa. Haka yi ƙoƙarin ƙarasawa faɗin Maryama. Yana ƙarasawa ya sa hannunsa a handal ya jiki a jiki. Shiga buga mata yi yana ƙwanƙwasa mata cikin dasasshiyar muryarsa. Haka mazagi ne shine zaka rarrafo in sauke maka sha'awar? To wallahi ba zan buɗe ba. Ayin ce haka kace min kana da kuɗi, sai ka je ka yi auren ko ka bi wacce kake so. Wani irin rawa jikinsa ya shiga yi. Fatu ya ƙara shi magana yana mai sada kanshi ƙasa. Shiru Barista Suleiman yayi tare ɗora kowace kalma da ta fito daga bakin Fatu a mizanin hankali. Kafin ya ja ɗan ƙaramin numfashi ya sauke, kana ya dubi Fatu game da faɗin. Duk yadda mahaifinka ya kasance Fatu, bai kamata ya zama abin wulaƙantawa ba. Ka bashi girman shi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Kai kuma Alhaji, ka ji tsoron Allah. Domin da dukkan alama kai ne ka jagoranci lalacewar tarbiyyar 'ya'yanka. Ka sani ba kai kaɗai bake da haƙƙi a kansu ba. Su ma suna da haƙƙi a kanka. 'Ya'ya suna da haƙƙoƙi a kan iyayensu, saboda su amana ce Allah ya ba su riƙonta a hannunsu. Su iyaye abin tambaya ne a kansu. Saboda haka akwai nau'i biyu na haƙoƙi a kansu. Nau'i na farko, kula da renon gangar jikinsu, na ciyarwa, tufatarwa, da kula da lafiyarsu, da samar musu magani a yayin da ba su da lafiya, da duk abin da gangan jikin ke buƙata. Duka wannan wajibi ne akan iyaye. Kuma kulawa da 'ya'ya yana daga cikin ibada mai falala, musamman idan mutum ya da niyyar neman lada a wajen Allah. Saboda ba za ka ciyar da abinci ba, kana halin neman yadda Allah face ka samu lada akan hakan. Hatta loma da zaka saka a bakin matarka, ma'ana iyalanka. Nau'i na biyu, ba da tarbiyya ta addini. Wajibi ne iyaye su koyar da 'ya'yansu Alƙur'ani, ilimin addini, rubutu da karatu, da duk abin da yake da alaƙa da haka. Na koyar da su kyawawan halaye da ɗabi'u masu kyau, da ladabi da mu'amala da mutane game da shari'a ta koyar, da kuma koya musu kyakkyawan tasarrufi a lamura na kamewa daga barna da dukkan abu mai cutarwa, da tarbiyyantar da su akan kiyaye farillai, sallah, biyayya ga iyaye da sauransu, da kuma koya musu gaskiya da nisantar ɗaukan kayan mutane ba tare da izininsu ba, da tsoratar da su akan ƙarya da kwaɗayin kayan mutane. Idan waɗannan nau'ika guda biyu suka cika, to bawa zai ribaci 'ya'yansa. In kuma ya gaza a cikin waɗannan abubuwan biyu, to zai hasarar 'ya'yansa, ya rasa samun amfaninsa da kyautatuwar rayuwarsu. Kamar da 'ya'yan suke abin tambaya akan da'a da biyayya ga iyayensu da kiyaye haƙoƙinsu, to haka su ma iyaye abin tambaya ne akan haƙoƙin 'ya'yansu da suke kansu. Su abin tambaya ne akan tarbiyya da gyaruwar 'ya'yan nasu. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Tahrim aya ta 6. Kiyaye kai da iyalai daga shiga wuta yana kasancewa ne ta hanyar aikata sabubban tsirarsu daga shiga wuta, ta hanyar sa ido a kansu da rashin watsar da su. Lalle duk wanda ya watsar da 'ya'yansa baya kula da su, to kada ya zargi kowa sai kansa, dan zai rasa ladan tarbiyyarsu kuma ya cancanci horo a wajen Allah, saboda bai aikata abin da ya wajaba a kansa ba, kuma zai hasara biyayya 'ya'yan nasa gare shi, kuma zai iya fuskantar cutarwa da bakin ciki a dalilin rashin tarbiyyarsu. Allah ya ce, duk wanda ya aikata kyakkyawa ma kansa ya yi haka, wanda ya munana to a kansa ya munana. Saboda haka Alhaji, ka yi amfani da sauran damar da ta rage maka, ka gyara gobanka da ta 'ya'yanka domin gujewa faɗawa fushin Allah subhanahu wata'ala. Ka kyautata wa iyalai, ka daidaita gwargwadon iyawarka. Wata kalar zufa ce ta karyo Ado Hukuma tun daga kan fuskarsa har zuwa gadon bayansa. Bai san lokacin da ya cire hular kansa ya shiga fifita da ita ba. Ba Hukuma kaɗai ba, hatta 'yan sandan da ke wurin jikinsu ya yi mugun sanyi da jin wannan gajeriyar nasiha daga bakin Barista Suleiman. Cikin mutuwar jiki Ado Hukuma ya kalli barista ya ce, na gode ranka ya daɗe da wannan tunatarwa taka, amma insha Allah zan iya ƙoƙari na gyara. Daga ne ya karɓi belin Fatihu. Sosai Fatihu ya yi barista godiya. Kafaɗarsa barista ya dafa, kana ya ce da shi, ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da mahaifinka. Ka zama yaro na gari wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi alfahari da shi ranar alƙiyama. Cikin sanyin murya Fatihu ya amsa da cewa, Insha Allah zan yi amfani da nasiha domin kai ne mutum na farko da ya taɓa ganar da ni kurakurai na. Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna Firdausi. Allah ya raya maka iyalanka. Amin thumma amin. Ni ma na gode da wannan addu'a. Ga complimentary card ɗina, idan kana buƙatar wani taimako daga gare ni, ka neme ni kai tsaye. Daga yau na zama yanka majibancin al'amuranka. Fatihu ya ƙara yi masa godiya, sannan suka fice daga police station ɗin. Kana Barista Suleiman ya wuce ofishin DPO, suka tattauna dangane da case ɗin Yazid, wanda yake son a miƙa masa shi court. So yake koya masa hankali. A Garkuwa, kada ka yi haka, domin hakan zai iya zubawa da matarka da mutunci. Tun yaushe ta gama zuba da mutuncin nata a gurina? Salma ba ta da wata kima da daraja a idanuwana. Ka daina faɗa haka, Garkuwa, kuskure ba wanda baya yin sa. Ka ba ta dama ta gyara nata kuskuren. Shi kuma wannan ɗan iskan ka bani da shi, zan yi bala'in ja masa kunne. Ko hanyar unguwarku ba zai sake bi ba, ballantana haye marmarin zuwa gidanka. Shikenan, tunda ka ce haka, ga kanan gashi. Amma ina so ka ƙara jaddada masa babu shi babu Salma. Ba na son ta ko kaɗan, ba na kuma tunanin ko a nan gaba zan so ta, amma dan na kuntata mata ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Balle har wancan ƙaramin ɗan iskan ya samu damar mallakar ta. Wurin shi da idanuwa DPO Sharif Galadima yayi, yana wani murmushin gefen baki. So sai yake hango tsantsan kishin Salma a ƙwaya idanuwan abokin nasa. Amma yanzu yana tuhumarsa da hakan zai denying. Ya san halin Suleiman da kafewa. Ya dai malam, na ga sai kallo na kake kana wani murmushi mai kama da na munafunci. Da ganin wannan murmushin naka yana da manufa, gara ka fito fili ka faɗa min abin da yake ranka. Barista ya faɗa gami da hararar Sharif Galadima. Taɓi baki Sharif yayi tare da faɗin, "Barista, lamarin kai na da matuƙar ɗaure kai. Abin da kake fartawa a zahiri ba shi ba ne a baɗininka." "Ban fahimce ka ba," barista ya faɗa a taƙaice. "I know you, Garkuwa. Ko ka fahimta, you will never accept it suddenly. Sai ka ba wa kanka wahala kafin ka yadda da hakan. Saboda haka, let us focus on this case. Kamar yadda na gaya ma tun farko, ba zan saki Yazid Talba cikin sauƙi ba, har sai ya tabbatar min da ba zai sake kula matarka ba." Wani irin kallo barista yake wa S Galadima kafin ya ce, "I think ka manta who I am, shi yasa kake wannan banzan tunanin a kaina. Kar ka manta, I am professional lawyer. Ina karanta manufan mutum tun ta kan fuskarsa. Saboda haka tunanin harbo jirgin ka." Sosai S Galadima yi dariya, har yana haɗawa da dukan desk ɗin gabansa. Sai da ya ci dariya sosai sa ran shi kafin ya ce, "Ina jinjina wa wannan ƙwaƙwalwar taka, Garkuwa, mai saurin harbo jirgin mutum. Amma Suleiman, sai nake ganin abin da ya margayya Sarayya shine ya Salma. Duk abin da take da shi, Salma tana da fiye ma da ita. Gashi kamannin su ɗaya, bambancin kaɗan ne. Kai da kanka ka gaya min har yanzu Rasulun kallon Sarayya yake yi wa Salma. Me zai hana ka watsar da wannan mugun zafin kan naka ku fahimci junanku?" Murmushi barista ya tare da ɗage gidan ido ya ce, "Eh lalle Galadima, so kake kamar da ni wani sabon yankan rake kenan. Abin da baka sani ba, kama da wani batawa ne. Dan kawai Salma tana kama da Sarayya, ba shi ba ne zai sa ta mallaki zuciyata ba. Gara tun wurka jinginar da wannan tunanin naka. Dama na san farar ɗaya ba za ka taɓa amincewa da kana son Salma ba. Ni ma na fi so kar ka yi saurin yadda. Har sai son ta ya rugurgu da kai kafin ka amsa. Har abada hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Kai dai cika baki kake yi, domin da tsohuwar zuma ake magani." Ta bi baki barista yi kafin ya ce, "Au, dama wancan tsohon labarin da na baka da shi ne ka dogara da shi?" Warai kuwa, S Galadima ya tabbatar mishi yana iya karamar dariya. "Ashe ko kana da aiki, domin tun a wancan lokacin a matsayin labarin ƙanzon kurege na ɗauki labarin. Saboda haka ko ka yadda ko kada ka yadda, Salma ba ta cikin jerin matan da zan so. Ni mace kamilalliya nake so, wacce ko yatsa aka saka mata a baki ba za ta ciza ba." Ɗauko yana dasa aya a zancensa, S Galadima ya kwashe da dariya. Cikin muryar dariya cike da shekiyanci ya ce, "Dan Allah abokina, idan ka tashi nemo ta, ka nemo da ni, domin nima ina so." Ran barista ya fara ɓaci ganin da S Galadima ya saka shi a gaba yana mishi dariya, haɗe da shakiyanci kala-kala. A hasale miƙe ya ban mishi ofishinsa. Duk kira da yake masa banza ya da shi. Dole ya taso ya biyo shi a baya. Kasancewa ya bashi tazara mai yawa kafin ya ci masa har ya shiga motarsa ya ja ya nufi gate ɗin fita daga police station ɗin. Daga police station ya wuce wurin sabgogin gabansa. Har ƙarfe 10 na dare ya buga, Salma tana zaune a main falo tana jiran dawowar barista domin ta bashi haƙuri ta kuma wanke kanta dangane da zuwan Yazid Talba. Ta gamsar da shi cewa bata san da zuwan nashi ba. Ta rasa dalilin da ya saka tun faruwa al'amarin da safe har kawo yanzu take jin rashin nutsuwa. Take son ganin barista ya bata damar wanke kanta. Agogon bango yana buga 11 dare daidai, barista Suleiman yana turo ƙofar shigowa. Kallon kallo suka shiga yi wa junansu, yayin da Salma ta yi wata kalan maraicewa, haɗe da yin nare-nare da idanuwa, alamar daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya fashewa da kuka. Ɗauke ganin sai a kanta, haɗe da ƙara tamke fuska, da wani irin kuzari na staircase. Taku ɗaya Salma ta yi saurin miƙewa tsaye, muryar ta yana rawa ta kira sunan shi, "Daddy Rasulun." Cak ya tsaya, amma bai juyo ba. Ganin haka ya saka ta tattaki ta nufe shi, tana faɗin, "Dan Allah ka tsaya ka saurare ni, wallahi babu komai a tsakanina da." Ya juyo a mugun fusace cikin ɗaga murya ya ce, "Ya isa, ba na son jin komai daga bakinki. Abinda idanuwa na saka gane min ya wadatar." Tun kafin ta sake magana ya haura mata takalmi nan da gudunsa. Ita ma ta bi shi da gudu tana ci gaba da roƙonsa ya bata koda 5 minutes ne.
Tana isa yana wani irin rufin ƙofarsa da ƙarfin gaske. A nan bakin ƙofa ta zube tana rera masa kuka, haɗe da magiya, ya yi biris da ita, domin shegen haushinta yake ji. Ya dube ya shiga bathroom ya yi wanka, har ya fito yana jin kukanta da magiyarta. Ya shirya cikin kayan baccinsa, ya kashe light, ya haye gado abinsa. Dama gogon naku ya kwaso gajiya. Bai daɗe da kwanciya ba, bacci ya awon gaba da shi. Tun Salma tana kuka da hawaye har ta dawo kukan zuci. Da ta gaji da zama sai ta ja duwawunta, ta jingina bayanta ga ƙofar ɗakin nasa. A haka wani irin ƙuntataccen bacci ya ɗauke ta. Kiran sallah asuba ya tashi barista daga bacci, ya yi miƙa haɗe da addu'ar tashi daga bacci. Ya sako daga gadon ya shiga bathroom, ya kama ruwa haɗe da yin alwala. Ya canza kayan jikinsa zuwa milk kala jallabiya mai gajeren hannu. Barista yana buɗe ƙofar, Salma tana biyo ƙofar ta faɗi. Kanta yana cikin ɗakin yayin da rabin jikinta yake waje. Kasancewa baccinta yayi nisa, bata ma san abin da yake faruwa ba. Sai kawai ta cigaba da bacci abinta, har da wani ɗan ƙaramin snoring. Da sauri barista Suleiman ya ja da baya yana kallon kyakkyawar fuskarta. Ya ɗauki lokaci yana kallon ta, fuskar shi cike da mamakin ganin ta. Ko bai tambaya ba, ya fahimci a ƙofar ɗakinsa ta kwana. Sannan hankali ya durƙusa gwiwansa kusa da kanta. Ya kai hannun shi akan shouldernta kamar mai tsoron taɓa ta. Wani irin rawa jikinsa ya shiga yi, gumi ne ya shiga feso masa. Wasu sabbin hawaye suna kai kawo a fuskarsa. Tabbas sha'awa masifa ce. Tabbas wasu matan da kansa za su kai mazajen su wuta. Wani sarawa kansa yi, zai jikinsa na zubawa. Cikin muryar da bai san yana da ita ba ya ce, "Dan Allah Maryamu ki buɗe, kuma ti menene ki yi haƙuri, na ci laifina ne." Yar guntuwar dariya ta tana faɗin, "Whatever za ka ce, I will not open this door. It's better for you to walk your useless legs to your part, and I hope you understand." Ta kai magana ta bai ce komai ba, yana ɓangaren sa. Shiga sa ɗakin sa ya daidai da kiran wayar da ke shigowa. Idanunsa ya kai kan wayar, Alhaji Sagir Banda, shine abin da aka saka a jikin screen ɗin. Har ya kai hannunsa sai kuma ya janye, zuciyarsa ce ta shiga bugawa a hankali. Wasu wasu ya shiga na abin da zuciyarsa ke angiza shi yayi. Bai taɓa ba, bai ma san ta yaya zai tambaya ba. Anya ko wannan ɗabi'a ta mutanen kirki ne? Magana Alhaji Sagir ce ta ƙara dawo masa, inda yake ce masa, "Idan ka biyo mata abokina ba za ka ji daɗi ba, babu abin da suka sani sai lissafin cefa ne. Shiga magana duk ba su iya ba. Wata mata kullum cikin zumbula zumbulan kaya take. Abin da kai ci dan my love ko honey ba sa iya kiranka sai baban wani, ko kuma a ce maka Alhaji. Ita kanta kalmar ba za a yi mata lankwasa da kareeraya ba. A'a, babu abin da suka sani sai faman baban Habu babu kayan miya. Ba za mu a ce maka mijina ana jin numfashi ana karya wuya ba. Ana rufe ido sai a gaya maka. A'a. Wata baka za ta zo fuskan nan kamar an daki shanu. Babu dan jan baki sai fata lips ɗinta da ta bushe. Abin da kai ce ma wasu hajjini take yi. Ba za a shafa ɗan lipstick a bakin ya dinga shining ba. Kai Alhaji Ahmad, takaicin mata kashe ka zai yi a banza wallahi. Amma kaga babies ɗin nan? Sai ka ji suna honey, my baby, my sweetie. Wata ma haka kawai za ta kira ka ta ce maka I love you. Wata kuma za ta ce maka I want you. Kalmomi dai masu saka nishaɗi. Amma kaga matata wallahi shigar da take yi kamar na zane ta. Ka san Allah, akwati guda ne mata na English wears da kayan kwalliya. Amma badan ta kalle ni ta ce wai an girma, ita ba ta yin abin yara. Mutumi na a kwanciya ma matan nan sai mu ta rigima, da ce mata ta saka kayan bacci. Sai ka ji tana faɗin ita fa gwara ɗaurin ƙirji. Ko kuma idan na ce mata ga hodar shaving, sai ta ce ita fa gwara ta yi da reza, kuma ba yanzu za ta yi ba. Kuma in gaya ma, wurin kwanciyar ma idan na ce dan Allah ta dinga yi min, still ko irin su nuna soyayyan nan, sai ta ce ita fa ba karuwa ba ce. Abokina ina gaya maka, na daɗe ina fama da baiwa Allah nan, amma ta ƙi gyarawa. Har hannunka mai sanda nake mata, sai ta ce ina, ai ita ba haka take ba. Wallahi hira ta da abokina ya ce na ƙyale ta, yana da zafafan matan da zai haɗa mu. Ƙarar wayar ta saka shi dawowa daga tunanin da ya yi nisa a kai. Hannunsa yake yana ɗaukar wayar, karawa ya a kunnensa, jikinsa yana wani sabon tsima. "Hello Alhaji namu, hello Alhaji namu, yanzu na ga kiranka, ko ai kunama ta ɗana maka?" A bani murmushi ya sabuce masa ba tare da ya shirya ba. "Ko baka amsa min ba, ga zazzafin yarinya nan na sama maka, ka ganta ma muna tare. Maza ka fito yanzu nan ta ɗora ka kan network." Shiru a baya ƙara yi, zuciyarsa tana kai kawo. Bai san sanda ya ce to, just 5 minutes ya faɗa. But ni ba magana zami. Ina zan same ka? A baya faɗa. Ina line 3. Sai ka zo, ya faɗa masa yana mai kashe wayar. Ƙawata kina wuta, ai maza sai da wuta wallahi. Wa ya gaya miki yanzu ana saka musu jiki haka? Ai kin yi min daidai mutuniyar, wallahi kada ki sanya. Kuma fa kurin banza yake yi wallahi, ba zai iya ƙara miki aure ba. Wata muguwar dariya Maryamu ta tana shafa mai a kafarta. Ai ina gaya miki ƙawata baki ji ma yadda ya dinga yi min ba. Ki hadda ya ta laifin shi ne. Ƙawata kina rikita Ahmadu Shema. Wani murmushin ƙasaita Maryamu ta kuma har abada babu wata mace iri na ba. Babu macen da za ta samu tsuguni a zuciyarsa kamar ni. Ai namiji in kina masa sanne sanne sai mai da ke jakarsa. Kuma aure Aminiya in gaya miki ba zai iya karawa ba. Ashe na Amina ma Aminan nasa ne ya zuga shi. Ni gam na san bai iya karawa yanzu. Sai dai masifar da ya iya, amma gobe ma za ki ga mun shirya. Bari na kwanta dare ya ja, sai da safe. Jibi za mu shiga surgery ƙawata, na kasa ɓoye murna ta fa. Amal a hannunta tana ta jijjiga ta, ga littafi a gefenta.
Idan ta duk ya cika da hawaye. Rashin ganin Aba ya haddasa mata shiga damuwa saboda bata san ta yaya gobe za ta yi debate ɗin nan ba. Ganin Amal ta yi bacci ya saka ta zuwa kwantar da ita a cikin net ɗinta. Addu'a ta tufa mata sannan ta ɗauki littafin nata. Saboda tsabayin da ta kiɗime bata san mahula kanta ta zame ba. Kitson da aka yi mata ‘yan yiri-yiri sun bayyana. Hawayen da ke zuba mata ta goge, Hajiya ce ta fito daga ɗakinta. Ƙarasawa ta yi ɗakin su Batul inda ta tarar da Batul tana waya. Jin motsi saka ta saurin ɓoye wayar. Duk abin da ta yi a idanun Hajiya, cikin sanyi murya da mamakin wannan sabon halin da Batul ta ce, "Fatima." Ta ce, "Na'am Hajiya." Mamaki ne ya ƙara cika Hajiya, ganin jikin jikata ta yana rawa. "Me ke damun ki ne? Na ga kamar kina cikin firgici. Ko kuma wani abin ya faru ne?" Zuru-zuru ta da idanunta ta ce, "Babu komai Hajiya, zazzaɓi kawai nake yi." "To, Allah ya sauke, amma na hana ki zaman nan ke kaɗai a ɗaki ko? Kuma ya za ki dinga saka wa Rahinar renan nan? Ba kya ganin hakan yayi mata yawa? Yau ma fa ita ta yi mana abincin dare, kuma ba ki duba da exam take yi? Ni faɗiya ta ce kamar ke ba ya aiki na kawo ba, na gaya miki ko? Na ga sauyin nan naki yana yawa." Shiru dai kanta yana wani sarawa, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Wannan shine ranar ta na farko na shan syrup ɗin nan, amma ita ba ta jin damuwar ta kau, sai ganin ma kamar wata damuwar ce ta ƙara ƙaruwa, tun daga Hajiya ta kusa kama ta. Ran Hajiya ne ya ɓaci, ganin ta ƙi ma ɗagowa. Hakan ya saka ta barin ɗakin ta nufi falo. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like duk mana ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.